A shekarar nan da muke ban kwana da ita, Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi alkawarin kafa hukumar zartaswa na ma'aikatar lafiya a matakin farko.
You have called on us.
Kun yi kira a gare mu da mu samar da hukumar zartaswa a hukumar lafiya a matakin farko. Hakan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, hakan yana ɗaya daga cikin abin da za mu yi nan gaba kaɗan. Kafin mu samar da kwamishinoni, mun fara samar da manyan sakatarori da sauran shugabannin hukumomi. Ina tabbatar muku hukumar lafiya a matakin farko na daga cikin wadda za mu kafa hukumar zartaswa bisa la'akari da muhimmancinta.
Watanni da yawa bayan wannan alkawari, har yanzu wannan alkawari bai cika ba. Za mu tattauna da wasu mazauna cikin garin Kano domin jin ra'ayoyinsu akan wannan batun. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi alkawarin samar da hukumar zartarwa na hukumar lafiya a matakin farko don inganta ayyukanta. Shin gwamna ya cika wannan alkawari nasa?
To, zuwa yanzu dai ba za mu ce mun ga wannan abun ba a zahiri, don muna zuwa asibitoci mu a ƙashin kanmu da kuma iyalanmu muna kai su. Amma dai mu abin da muka sani tun a baya yake wakana a asibitoci shine har yanzu bata sauya zani ba.
Wallahi ni ma dai ban sani ba, yanzu na ji a gunku. Amma ina roƙo idan har yana da niyyar yi, Allah ya bashi iko ya taimaka mana tunda harkar lafiya ce.
Gaskiya ni yanzu in ce maka gwamnati ta yi wannan abun, gaskiya bani da tabbashin shi. Na dai san wasu daga cikin asibitocin nan na matakin farko da ake cewa dispensaries ko clinics, da akwai wasu ƙungiyoyin sa kai da suka yi irin wannan abun.
Gaskiya ban sani ba, don ni ko labari ma ban ji ba.
A gaskiya bani da labari, dan na ji zai yi amma bani da labari ko ya cika alkawari.
Menene kiranka ga wannan gwamnan? Kana ganin ya kamata ya cika alkawarin ko kuma ya mai da hankalinsa wasu ɓangarorin?
Well, ban tsammani akwai wani abu da ya fi muhimmanci sama da lafiya. Da lafiya ake komai, so ina tsammanin ya fi mai da hankalinsa kan lafiya kamar zai fi komai muhimmanci.
Ya kamata ya kafa hukumar, saboda haka shi zai ingantar da ingancin asibitocinmu.
Ai ba ma ya kamata ba ne, ya zama ma wajibi ne ga mai girma gwamna na alƙawurkan da ya ɗauka ya zama ya cika su dukkaninsu, musamman ma harkar lafiya, wanda shine babban ƙalubalen mu a wannan ƙasa, musamman wannan jihar ta.
A ya kamata ya taimaka ya cika wannan alkawari tunda akan harkar lafiya ce, don ya kiyaye mana lafiyar mu talakawansa.
Lalle lalle wannan al'amari ne mai matuƙar amfani da mahimmanci ga ci gaban lafiyar al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Eh, kira na dai gwamna ya ƙoƙari ya cika wannan alkawari, saboda duk inda aka san babba ana son a mu na ƙasa muna son mu ga ya cika alkawari. Shine daɗin da muke ji ga manya.
A ganin ki kula da lafiya a matakin farko na da muhimmanci?
A tana da mahimmanci mana sosai ma.
To me yasa gwamnatin ba ta ba shi kyakkyawan kulawa a jihar Kano?
To wataƙila ya fi so ya ga ya yi tituna da gadoji don mutane su gani.
Matuƙa gaskiya.
To me yasa gwamnatin ba ta ba shi kyakkyawar kulawa a jihar Kano?
To, ka san kowace gwamnati ta zo tana kama akwai misplacement of priority ne gaskiya. Za ka ga sun fi mai da hankali kan wasu abubuwa ta yi saboda lafiyar su, su a waje ake zuwa ake kula da su, mu kuma ta talakawa an bar mu dai ko oho.
A'a, kula da lafiya a matakin farko shine ma gina ɗan adam ma gaba ɗaya. Tunda in babu shi, shi kansa ɗan adam bai da kwanciyar hankali.
To amma me yasa gwamnatin ba ta ba shi kyakkyawar kulawa a jihar Kano?
Eh to, ina ga inda kamar a ce kamfen za a yi wannan lokacin za a iya yi mana alƙawura, amma idan aka cika fa ba lalle ne mu samu.
Sosai gaske yana da muhimmanci wanda ɗan adam ba yadda zai iya ci gaba ba tare da harkokin lafiya suna tafiya yadda ya kamata ba.
To me yasa gwamnatin ba ta ba shi kulawa a jihar Kano?
So abubuwan suna da yawa, amma ni abin da nake gani kamar gaskiya saboda akwai su ba irin waɗannan asibitocin suke amfani da shi ba. Mafi yawa waɗanda suke zuwa irin wannan asibitocin, clinic da sauransu, za ka cewa talakawa ne waɗanda ba su da muryar ma da za su iya magana a ji su.
Yana da mahimmanci.
To me yasa gwamnatin ba ta ba shi kyakkyawar kulawa a jihar Kano?
Ya kamata 'yan majalisu na kusa da shi da ma'abota ba shi shawara su ba shi shawara ya ƙarfafa, tunda lafiya ta fi komai mahimmanci a gurin ɗan adam.
Matuƙa yana da matuƙar amfani, domin sau da yawa za ga cuta ba ta kassara mutum sai in har ya kaucewa kula da ita tun daga matakin farko.
To me yasa gwamnatin ba ta ba shi kyakkyawar kulawa a jihar Kano?
To, ka san za su ce maka uzururrukansu na daban-daban. Sai ni ina ganin cewar sun fi muhimmantar da al'amarinsu na siyasa akan al'amarin Ci gaban al'umma.
Wannan ra'ayin wasu mazauna daga cikin garin Kano kenan da suke kira ga gwamnati ta gaggauta cika alkawarin da ta ɗauka. Usman Zunnurain Adam, Times TV. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, ku yi share. Mun gode.